Mata da yawa idan suka je aka yi musu kwalliya. Kwalliya dai ado ne na mata wanda wannan zamanin da muke ciki ya zo mana da ita. Ba haramun ba ne ba don kin yi kwalliya, saboda ita 'ya mace an santa ne da kwalliya. To amma menene ita wannan kwalliyar idan aka yi ma mutum, wasu suna yin ta ne sai gab da lokacin da za a yi sallah. Wasu ne kan sukan yi alwala saboda idan aka yi musu daga baya za su iya yin sallah idan lokacin sallah ya yi. Amma akwai wa'inda da yawa idan aka yi musu wannan kwalliyar kwata-kwata babu ruwansu da sallah, saboda za su ce idan suka yi alwala fuskar su za ta ɓaci. Fuskar ki za ta ɓaci kwata-kwata nawa kika biya aka yi miki wannan abu? Ki je ki gaishe da mahaliccinki bai fi miki wannan abun da ke fuskar ki ba. Mata mu gyara akan wannan. Mata da yawa suna kuskure akan cewa idan aka yi musu makeup, wasu dai matan suna period ne, ba sai sun je sun wanke fuskar su ba tunda ba su da tsarki. Amma wasu matan da yawa sukan fake da hakan ne, alhalin kuma suna da tsarki, ba za su je su yi sallah ba. Mutuwa za ta iya riskanki a kowane lokaci. To mata, idan kika kasance kina ɗaya daga cikin irin wa'innan matan da idan suka je aka yi musu makeup ɗin nan ba za su wanke fuskar su ba, wai idan lokacin ganawa da mahaliccin su yayi sai ki ce ba za ki je ki wanke fuskar ki ba. To hakan kwata-kwata bai kamata ba, bai dace ba, saboda ita mutuwa fa ba ta jira. Mutuwa za ta iya zuwa miki a kowane lokaci. Kin ga idan baki je kin yi ba, kina nan aka kira sallah nan baki je kin yi ba, kin gana da mahaliccinki, duk wani kukan da kike da shi kin kai mishi, har mutuwa ta zo ta riske ki a wannan yanayi, ki je ki ce ma ubangijinki me. To mata, dan Allah ya kamata mu gyara. Ita wannan kwalliyar idan kika je kika yi ta, ko da kin ɗaura alwala a fuskarki, idan baki so ta goge, kika yi sallar ki kika dawo, za a iya ƙara shashafa miki fauda a kai, zai dawo kamar ma ba a taɓa ta ba. To amma ki ce ke ba za ki je ki sallah ba sai sanda kika tashi ki wanke, hakan ba ƙaramin kuskure ba ne. Mata yawanci muna yin wannan kuskuren, ya kamata mu gyara, mu sani cewa sallah ba a bar wasa ba ce kuma ba a bar wulakantawa ba ce ba, saboda ita ce abokiyar hira da za ta taya mu hira bayan mun koma ga mahaliccinmu. To mata, idan kika kasance kuna ɗaya daga cikin irin wa'innan matan da idan suka yi kwalliya a fuskokinsu sai su ce ba za su je su wanke ba domin suna gudun kar ta ɓaci, to ki sani cewa hakan kwata-kwata bai kamata ba, bai kuma dace ba. Ita wannan kwalliyar na faɗa muku cewa ko da idan kika je kika shafa ruwa a fuskarki, daga baya za ki iya zuwa a shafa miki powder, fuskarki ta koma neat kaman baki taɓa saka ruwa ba. To mata, dan Allah ku fahimci wannan, ku gane sallah ba abun wasa ba ne, sallah ba abun wulakantawa ba ne. Mu fahimci wannan.